Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Sakina, dan Allah me yake damun ki a gidan nan ne? Kin sa kanki cikin kunci, babu walwala kwana biyu. Idan ni ne na miki wani abu, ki fito ki gaya min, ko kuma wani ne ya miki wani abu, ko kuma me yake damun ki? Baki da lafiya ne?
Sadiq, ka duba iya tsawon lokacin da muka ɗauka. Ko ɓari ban taɓa yi ba barantana ɓatan wata, amma kai na ga kwata-kwata abin bai dame ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato akwai wani lokaci da muka yi magana da mahaifiyata. To Hajiya, dama na ce in zo ne in dan duba kin gaishe ki. Zan koma tunda na ga lafiya kalau kike.
To na gode, Sadiq. Allah ya muku albarka, amma ina da wata magana mai matuƙar muhimmanci da nake son mu yi da kai.
Na'am.
Maganar nan, kaga shekarar ku 2 yanzu da kai da matarka. Ko batan wata ba ce ba. Saboda haka ya kamata ku je asibiti. Dan ni ma ina son in ga jikokina, Sadiq.
Gaskiya ne Gwaggo. Amma da aihuwa da mutuwa da arziki ai duk a gurin Allah suke. Idan Allah ya yi, Allah ya kawo lokacin, sai kiga ta aihu.
To, ni dai kaga da ka sai uwarka gare ni, ku biyu ne kaɗai Allah ya bani duniya. Ni ma kuma zan so a ce na ga jikokina.
Wannan gaskiya ne.
Domin mu san matsalar nan idan daga gare ta ne, kaga sai ka ƙara aure. Idan kuma daga gare ka ne, kaga dole mu haƙura.
Gaskiya ne, amma Allah yadda za a yi.
To, Allah ya taimaka.
Allah yadda. Amin to.
Allah ya muku albarka.
Amin to, sai an jima.
To shi To sai ka dawo.
Sai na sake dawo. Allah ya sauƙi.
To amin.
To dan yi murmushi mana.
Idan ba zan manta ba, da dukiya da ɗan adam ba a mishi wulaƙanci, don baka san wanda zai amfani ka ba nan gaba.
Na ga wannan dai ba wulaƙanci ba ne, domin kau babu amfanin tsayuwa da mutumin da baka so, domin in har ka tsaya da shi kai a zuciyarka baka son shi, wannan shine cuta. Gara ka gaya mai gaskiya. Na gaya mishi, mutum sai ka ce mai zuciyar karnuka.
Kai, mai zuciyan akuyoyi, kina ta rero min magana dai dai kamar kina biyan aya. Mutumin nan in kin ga dama ki so shi, in baki ga dama ba, amma in baki so wannan bawan Allah ba kike barin shi yana zuwa yana wahala, ki fito ki faɗa mai ba ni in bajin kar in shishigi sai in gaya mishi. Ke kwata kwata ga ki nan ne ai ta miki magana, ke bara in faɗa miki. Wallahi in kina ma mutane wulaƙanci, wata dan sai kin nema kin rasa, kin gane? Kuma ni Allah in bacin wani abu ko da sai na yi mugun baki mamaki, don da wallahi sai dai ki jira ni ɗaurin auren mu. In kin ga dama ki kare shi yasa kullum a cikin hijabi.
Allah ne yana bayan mai gaskiya.
To shi Allah ke kadai yake so, an gaya miki ni kin fi mu sanin Allah ne ko dan mu ba ma sa hijabi, ke kullum cikin hijabi. Kar ki zo din ai ko baki ce ba kar in jima, idan na tafi a jimawa in tsaya a hanya in mutu.
Sai an jima.
Kullum cikin hijabi za ki rinƙa mutane wulaƙanci.
Gulma daɗi. Ah.
Sakina.
Na'am.
Goban Allah ya kai mu da rai da lafiya. Akwai wani aboki na Dr. Umar. Za mu je gurinsa domin ya ƙware a irin wannan matsalar da take damu.
To shikenan, har na ji daɗi. Kaga ƙwara mu je, in ma wata matsala ce a sanar da mu da wuri.
Kin gan Allah yadda ma babu wata matsala.
To Allah ya sa.
Amin. Kin ga, tashi ki kawo min ruwan zafi da Lipton, ki sa siga kaɗan.
To shikenan.
Kar ki sa siga da yawa.
To shi.
Wai ke Sakina, dan Allah. Wai me yake faruwa ne ke ba abin da kike banda tagumi?
Wallahi ni ma ban san lokacin da nake wannan tunanin ba.
To wannan tunanin da kike me zai rage miki, me zai ƙara miki?
Tunani nake yi gobe in mun je asibiti irin sakamakon da za mu samu.
Kinga, ba a so musulmi ya dinga yi wa kansa tunanin shari. A kullum ana so musulmi ya kasance yana tunanin alkhairi a cikin zuciyarsa. Ki kwantar da hankalinki, babu wani matsala da zai faru dan Allah. Amma kullum ki zauna ki ta tagumi, ni ki ɗaga min hankali, ke ma ki ɗaga kanki hankali. Haba dan Allah. Dan Allah ki daina.
Sadiq.
Na'am.
Yanzu gwaje-gwajen da ya kamata a yi muku an riga an yi muku. Yanzu kawai sakamako muke jira.
Dr. Umar, kana ganin zai kai yaushe ne?
Wallahi kin fiye azarbabi. Wannan matsalar taku ba wai ƙaramin matsala ba ce, ba kuma abu ba ne na gaggawa. Saboda haka sai an bi komai a hankali. Amma ba zai jima ba, insha Allahu zai fito.
Shikenan Dr. Umar, mu za mu zo mu koma, in ka fito ma haɗu ko?
To shikenan, in na fito zan maka waya.
To shikenan. Babu komai.
To ku gaida gida.
Na gode. To na gode.
Yawwa, to ku gaida gida.
Yawa sannu. Mu je.
Yawwa. Ah, Sadiq.
Dr. Umar.
Eh, dama kuna nan?
Wallahi.
To, alhamdulillah, dama yanzu nake tunanin ma amma waya.
Na'am.
Kaga, kai da kai ku shiga ciki ku jira ni. Ba haka.
Na'am.
Sadiq.
Tun ɗazu muke jiran ka nan.
Duk binciken da za mu yi, mun riga mun yi. Ga sakamakon nan.
To, Dr. Umar, ka san dai irin wannan rubuce-rubucen naku ai ku sai ku kuke ganewa, mu ai ba ganewa kan mana da yadda za mu fahimta.
Sadiq. To, wato ko Sadiq kuna da matsala ne wajen haihuwa.
Eh?
Dakta, kamar ya matsala?
Kin ga Sakina, jira mu a mota. Bari mu yi magana da shi. Dokta, ban gane muna da matsala ba.
Sadiq, duk binciken da za mu yi da tantancewa mun riga mun yi. Kai kake da matsala ba Sakina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma Dr. Umar, me maganin wannan matsalar?
Eh, akwai. Shawarar da zan baka shine sai dai ka tafi Jamus ko ka je India. Insha Allahu za a magance wannan matsala.
Babu komai, in Allah yadda zan yi ƙoƙarin haka in dai za a samu maslaha. Ni abin da bana so matata ta san ni nake da wannan matsalar.
Kai ma ai ka sani wannan abokina.
Bari in je kar ta zargi wani abu.
To ba damuwa. Za mu yi waya.
To shikenan.
Bara in shiga
Gaskiya likita na gode sosai saboda da ba kai ban san halin da zan shiga ba wallahi. Gaskiya inda ba dan na same ka a matsayin aboki ba ban san wani hali ma zan samu kaina a ciki ba.
Kar ka samu damuwa abokina, wannan babu wani abu. Amma dai shawarar da zan baka.
Na'am.
Wannan matsalar taka babba ce. Ya kamata lalle ka je India a duba ka. Ba don wani abu ba, su suna da asibitoci iri daban-daban. Insha Allahu za a magance ma wannan matsalar.
Wato abokina, wannan damuwar na ɗauke ta wata ƙanƙanuwar damuwa ce, ashe babba ce. Kuma ni abin da ya fi ɗaure min kai ma gabaki ɗaya yanzu Gwaggo ta matsa sai ta ga jikanta. Ita ma haka matar tawa.
Ai Sadiq, duk abin da kaga bai samu bawa a duniya ba, to Allah ne bai nufe shi ba. Komai na rayuwa yin Allah ne. Insha Allahu wannan abin ba wata matsala ba ne.
Shikenan, ba zan yi ta taka ba saboda duk shawarar da kake bani shawara ce mai kyau. Amma ni yanzu abin da zai tayar min da hankali shine dan Allah bana so Gwaggo da matata su san halin da nake ciki. Saboda idan suka san halin da nake ciki za su ɗaga hankalinsu. In kuma suka ɗaga hankalinsu ka ga nawa ya tashi kenan.
Kaga Sadiq, kar ka damu. Ai maganin kai da zaka nuna musu wata alƙalla zaka je ka yi. Ai ba za ka nuna musu ga inda zaka ba. Kaga in ka samu ɗan Panadol ko maganin zazzaɓi ko na mura.
Na'am.
Sai ka bata, kai ma ka sha, sai ka nuna mata cewa wannan shine maganin larurar. To insha Allah ba za ka samu wata matsala ba.
Shikenan, na gode da wannan shawarar da ka ban, kuma in Allah ya yarda zan yi hakan. Allah dai ya rufa mana asiri.
Kuma in Allah ya so ya yarda, ya danganta kuma da yanayin da za ƙarfin jininka. Za ka iya wata 2 ko wata 3, amma in Allah ya so ya yarda da lafiya za ka dawo.
To gaskiya na gode Dr. Umar, saboda inda babu kai Allah ban san irin wannan kaina yayi zafi fa sosai wallahi.
To kar ka damu Sadiq, wannan insha Allah ba wani matsala ba ce.
Yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Wata 2 zan yi Sakina na in dawo.
Wata 2? Gaskiya ni ban yarda ba.
Haba Sakina, akwai fa wanda suke shekara 2 shekara 1 ba su dawo ba. Dan na ce zan yi wata 2 ai ba wani abu ba ne. Yanzu kin ga ƙannuwata Amina za ta zo ta dinga taya ki kwana. Ba za ki zauna cikin kaɗaici ba.
Gaskiya ni duk da haka sai dai mu tafi tare.
Kin ga wata 2 kaman kwana 2 ne a gurin Ubangiji. Ke dai ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya kawai ya dawo da ni lafiya. Kuma albishirinki, zan siyo kayan jirajirai in taho da shi. Zan siyo na mace, zan siyo na namiji, dan ban san me Allah zai baki ba.
In Allah ya yarda ma kankana ya fara fito.
Allah. To Allah ya ba mu mai albarka. Yanzu kin san me zai faru, ki tashi mu je mu kwanta saboda kin san asubanci zan yi.
To shi.
Kayan nan nawa kin haɗa mun ko?
A'a, sai dai da safe sai in haɗa ma.
Ba za ki makara ba. Kin ga yau da safe baki je sallah, baki sallah asuba ba. Na yi ta tashin ki har na je na dawo baki ba tashi ba. To tashi mu je. Fara zuwa sai in biyo bayan ki ko?
To.
To alhamdulillah. Dr. Umar.
Sadiq.
Akwai maganar da nake so in gaya maka kafin na tafi. Ba wani abu bace, magana ce akan mai ɗakina. Dan Allah bana so mai ɗakina ta nemi wani abu ta rasa bayan bana nan.
Insha Allah Sadiq.
Na yarda da kai, kai aminina ne.
Gaskiya.
Abin da nake so da kai shine duk kwana 2 3 dan Allah ka dinga zagowa gidan nan kana ɗan duba ta.
Insha Allah.
Duk wani abu da bai gagare ka ba, wanda kuma bai saɓa wa shari'a ba, bai saɓa wa addini ba, dan Allah in ta tambaye ka ka mata shi.
In Allah ya so ya yarda.
Ki kuma ki kwantar da hankalinki, na ga gabaki ɗaya kin ɓata ranki. Tafiyan nan da zan yi ba mutuwa ba ce. Wata 2 zan yi in dawo. Wata biyun nan a gurin Ubangiji kamar kwana 2 ne. Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Abokina, kar ka samu damuwa.
Na'am.
In Allah ya so ya yarda, ba zan taɓa barin iyalinka a yashe ba. Saboda haka kamar ni ne yanzu na tabbatar idan har na bar maka iyalina, insha Allahu ba wani abu da za su nema su rasa.
Da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
To ni zan zo in tafi saboda kan na yi latti.
Daga nan za ka biya gidan gwaggon ne in ka tashi ko wucewa za ka yi?
Eh, kar ki damu, zan biya ta can, sai na biya ta can ma zan wuce ai. In na biya ta gurin gwaggon muka gama sai ka sauke.
A to.
To shikenan, bari in zo in raka ku.
Kin ga ki yi zaman ki, muna tare mu biyu, ba sai kin raka mu.
Allah.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni cikin daren nan maimakon ka bari sai da safe.
Kar ki damu. Ai kin ga dole in fita da daddaren nan. Saboda in ban fita ba in gari ya waye kin san akwai jama'a 'yan sa ido. Idan aka ganni da safe ai yaya. Kuma yanzu ba a kiwon dabba, mutum fa ake kiwo. Kin ga wani ya ganni akwai matsala.
To yanzu cikin nan da ka ce ina da shi na waye?
Kar ki damu. Ai nawa ne ni da abokina. Muke da shi.
Yanzu ba ka gudun wani abu ya faru tunda kai ka ce baya haihuwa da kanka.
Ai ba komai, ba kuma wani abu da zai faru, ki kwantar da hankalinki.
Yanzu sai yaushe?
Ni yanzu ai kake kuma kira na, ai na ga wuri. Da kaina zan dawo.
Ka shigo mana, ni kaɗai ce a gidan, ƙofar a buɗe take. Ai matsoraci baya zama gwani ko waye ne.
To bara ki ji, ni tafa ma nake da tsoro.
Ka san har yanzu mijina bai san kai tsohon saurayina ba ne, mun yi soyayya a da.
To ai ba zai sani ba. Kin ga yanzu me abin yi? Ni fa ciki na yunwa nake ji.
To bari in shiga in dafa ma indomi, ba damuwa.
To maza ki je ki tafi indomi. Ina nan ina jiran ki.
Sannu da zuwa Gwaggo.
Yawwa sannu Sakina, lahiya lau, ina gajiya.
Ina yini? Ina gajiya.
Gani ne tun da ya tafi ban zo gidan nan ba, na ce tsaya dai in zagayo in zo in duba yarinyar nan in ga halin da ke ciki wallahi.
Wallahi ba komai, daman ni ma dan ban fita ba ne tun da ya tafi da na ɓullo.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Lafiya ƙalau.
Allah ya sa alheri.
Amin.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya sa alheri. Kai amma na ji daɗi wallahi, Allah ya sa alheri. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Saki nake da ina cikin farin ciki wallahi tunda na ji labarin cewa an samu juna biyu. Biki ji daɗin da nake ji ba, amma da dukkan bikin damu. Kin ga abin Allah ko?
Gwaggo, dole in damu, sabida waɗanda aka mana aure tare da su, wasu har sun haihu, wasu ma 'ya'yansu sun fara tafiya.
Irin su Habiba da su Amina kenan. Wannan gaskiya ne. Amma ina zuwa gida zan sanar da Abbaki. Na san shi ma zai yi murna. Ƙarshen ta ma sai ya sai kuɗi ya sadaka don murna. Ke na Allah ya miki albarka. Ni zan koma gida. Kuma na san na je gida na tabbatar da Abbanki sai ya sai ƙosai har ya yi sadaka.
Don murna.
Wai har yanzu baki daina aman nan ba?
Wallahi Gwaggo, har yau ban bar aman nan ba. Wani zubin ma ga zazzaɓi ga kasala. Har aiki ma wani zubin ba na iya yi.
To ya kamata a je asibiti kuwa. Dan a je a duba ki a ga me ke damun ki. Yo ai ciki ma gare ki.
Gwaggo, ciki?
Ciki gare ki tabbas. Abin da nake so da ke, dan Allah kada ki gaya wa Sadiq, dan in kika gaya mai ba zai tsaya ya abin da ya kai shi ba. Kokari zai yi ya dawo domin ya dawo wurin ki. Kin gane? Ki bar shi sai ya gama abin da yake tuko, in ya dawo sai ya zo ya samu wannan albishir din, kin ji? To Allah ya muku albarka, Allah kuma ya raba ku lahiya.
To shikenan Gwaggo.
To Allah ya raba ku lahiya. Na gode, zan tafi gida.
To Gwaggo, ki
Gaskiya Sadiq, kai mutanen Indiya. Ka kuɗi yanda ka canja gaba ɗaya.
So Indiya dai zan ce maka alhamdulillah, kuma na gode wa Allah da ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
Ai da dai fatan dai an samu nasarar abin da aka je nema.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To yanzu abokina sai ka huta, na ɗauka za ka yi ta ban labari.
Ai sauran bayani ma sai na huta tukunna zan gaya maka su, don yanzu in ka lura a gajiye nake.
Allah ya ba mu nasara, Allah sa kuma an dace.
Ubangiji Allah shi kuma mu da shi lahiya dai, Allah ya kawo shi lahiya.
Salamu alaikum.
Wa ali alhamdulillah wa alaikum assalam.
Gogo.
Na'am Sadiq, an dawo.
Wallahi mun dawo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuna nan lafiya?
An da lahiya ko?
Lafiya kalau wallahi.
To alhamdulillah.
Yawa, sannu.
Sannu da zuwa.
Ce mama tana nan tana jira.
Tana nan wallahi.
Gogo, ina wuni?
Lahiya.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannun ku.
To.
Allah muku albarka.
Abokina? To bara ni in ƙyale ka, zan koma ofis wajen aiki. Amma za mu yi waya.
Eh, za mu yi waya insha Allah. Gogo, ya gida?
Lahiya lau wallahi.
Ya girma, ya rayuwa?
Lahiya lau wallahi.
Gogo, me ke damun Sakina, lafiya kuwa?
Ni na hana a gaya maka abin da yasa na ce ka a gaya maka, saboda kada abin da ka je yi baka ida baka taho. Ta samu juna biyu, mun je duk wannan gwaje-gwajen da ka san ana yi na likitoci, duk gwaje-gwajen nan an yi, an samu ciki wata 2. Wallahi kawai ai Allah sa alheri.
To wallahi ba ciki na ba ne. Wallahi ba ciki na ba ne gogo. Kin san dai ban taba miki ƙarya ba.
Baka taba yi.
To ban tafi na barta da ciki ba, wallahi ba zan da in same ta da ciki ba. Haka kawai.
Wai ban gane ba cikin ka ba ne, to cikin wani ne?
Ke da ke nake magana. Na barki da ciki da na tafi a gidan nan? Mama, ba ciki na ba ne. Ƙarya take, munafuka ce.
Yo ya haka wai?
Ni dai ba ciki na ba ne. Kuma kin san ban taɓa miki ƙarya ba. Eh, ba ciki na ba ne.
Baka taɓa yi min ƙarya ba tun da nake da kai.
Yawwa, ba ciki na ba ne. Ba zai yiwu ba.
Ke Sakina, ya aka yi?
Da ke ake magana.
Tambaya ki nai, ya aka yi wai?
To Sadiq. Na'am, arama.
Me ke matsayin wannan yarinya wurinka?
Kwarai kuwa malam, matata ce.
Ke mijinki ne?
Mijina ne.
Menene matsayin cikin da ke wurinta?
Da gaske arama, cikin nan wallahi ba nawa ba ne.
Wallahi malam nashi ne.
Ya waya haka? Kamar ya ka ɗauki mutane sakarkari kaji, in ba cikin ka ba ne ka ansa mata ka ce. To wani ya aure ta ya mata cikin, ya haka?
Amma dai kin san gwaggo ban taɓa miki ƙarya ba, kuma akan wannan ba zan fara miki ba. Ni wallahi ba ciki na ba ne.
Ku dai ji tsoron Allah, Sadiq. Ke ma ki ji tsoron Allah. Ku yi magana wadda yanzu nan mai san hukuncin da za mu san sassabcin da za mu. Kun ga ba kotu aka je ba. Mun zo ne mu muku sasanci, ba sai an ji maganan nan waje ba. To, ni dai na iya kai na fahimci ba za ku iya daidaitawa ba. To, abin da nake so ku gane shine aure fa aka ce.
Sabida haka ni ba ciki na
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk.
Duk duniya ba abin da ya yi aure. Kuma da ƙarshe ma aka tambaye shi menene daraja aure, ce ya in aka ce aure to ya hi shi, saboda sai da aka yi aure aka haife shi. Wanda abin da zai raba wannan abin sai dai ku yi rantsuwa. Kun yadda za ku yi?
Na yadda arama zan rantse.
Na yadda malam, zan rantse.
Malam, yanzu ka sanar da su illar rantsuwa kuwa?
Zan gaya musu. Ke kin yadda za ki rantsuwa da Ƙur'ani?
Zan rantse.
To. Kin yadda za ki rantse?
Malam, zan rantse.
To.
Malam, ka ƙara sanar da su illar rantsuwa.
Ita fa rantsuwa da kuke gani in aka yi ta, in za a yi ta sai an yi alwala. Amma matsayin rantsuwa fa ko a haukace, ko mutum ya mutu, ko kuma wata masifa ta samu mutum ya rasa yadda zai yi, shi ne matsayin rantsuwa. In kun yadda ku je ku wa alwala a zo a rantse. Gwaggo kin ji sun yadda.
Tunda sun yadda ai shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan al'amari ban taɓa ganin irin shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
To, ni na ga yarinyar nan ba wani wuri take zuwa ba ne.
Gaskiya. Albasa ba ta halin ruwa ba.
Allah ya sawwaƙa.
Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Allah shi yayi.
Amma ni na so malam da ka sanar da su wannan illar rantsuwa.
To ai Hajiya, bari su alwala sai a gaya musu.
Bari su yi wa alwala sai ya gaya musu. Ana mutuwa ko a haukace ko a shiga bala'i.
Za a gaya musu.
Wannan rayuwa ina da yara haka kawai ku zo ku ci samu gaban mu zo mu zanzana durgun durgun. Ina dalili haka kawai.
Yawwa malam, mun dawo.
To. Alhamdulillah. To Sadiq, kun wo alwalai?
Eh.
To ke ma kin wo?
Eh, mun yi alwala.
To za mu fara da ke. Zan ga Ƙur'ani nan na zo da shi. Za ki ɗora shi bisa kanki. Duk abin da na faɗi ki faɗi. Kin yarda? To. Bismillah, tashi.
A'a, me kuma na kuka? Menene kike kuka kuma?
Ya aka yi ne?
Kuka ce ku rantse ba, an duk da an gaya muku illar rantsuwa kuka ce za ku rantse kuma yake kama kuka?
Wallahi ba cikin sa ba ne.
Inna lillahi wa inna.
Kar ki damu. Ai kin ga dole in fita da daddaren nan. Saboda in ban fita ba in gari ya waye kin san akwai jama'a 'yan sa ido. Idan aka ganni da safe ai yaya. Kuma yanzu ba a kiwon dabba, mutum fa ake kiwo. Kin ga wani ya ganni akwai matsala.
To yanzu cikin nan da kace ina da shi na waye?
Kar ki damu. Ai nawa ne ni da abokina. Muke da shi.
Yanzu baka gudun wani abu ya faru tunda kai kace baya haihuwa da kanka?
Ai ba komai, ba kuma wani abu da zai faru, ki kwantar da hankalinki.
Yanzu sai yaushe?
Ni yanzu ai kar ki kuma kira na, ai na ga wuri. Da kaina zan dawo.
Ai matsoraci baya zama gwani ko waye ne.
To bara ki ji, ni tafa ma nake da tsoro.
Ka san har yanzu mijina bai san kai tsohon saurayina ba ne, mun yi soyayya a da.
To ai ba zai sani ba. Kin ga yanzu me abin yi? Ni fa ciki na yunwa nake ji.
To bari in shiga in dafa ma indomi, ba damuwa.
To maza ki je ki tafi indomi. Ina nan ina jiran ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin da kika yi min kenan Sakina. Amma Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi. Wallahi ni ban ji daɗin wannan abin da ke, Allah ya isa wallahi.
To ke waye maki wannan cikin wai?
Ki yi magana, ba kuka za ki ta yi ba, ki yi magana. Inna ilaihi raji'un. Amma abin da kika yi tsakanina ni da ke Allah ya isa. Allah ya isa, ban yafe ba wallahi. Wannan ai kin bani kunya, kin ba dangin mu kunya. Kuma kin san halin, kin san inda muke da Hajiya, amma kika je kika aikata wannan abu. Allah ya isa.
Salamu alaikum. Eh, nan ne. Ya mutu. Hatsari.
Wane ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ai daktan da ya mata ciki ne mota ta buge shi ya mutu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala
Ai manzon Allah Allah ya yi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Ai duk wanda ya wulaƙanta aure, wallahi sai ya ga wulakanci a rayuwar shi.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda ya ci mutuncin aure, wallahi tallahi sai ya ga mutuncin mutunci a rayuwa.
Ai wannan tun ma duniya kenan.
Ai ba zai gama la tun nan daga duniya.
Tun duniya kenan.
An dinga shiga
Allah ya isa,
Inna
bala'i da jarabta kenan.
Allah Allah ya isa.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sauke. Hajiya ta shigo da kala ku tai gida, Allah ya sauke.
Wallahi baki kyauta min ba. Wallahi Allah ya isa wallahi wannan ni baki kyauta min ba.
Eh, ku tai gida, Allah ya sauke.
Kin bani kunya wallahi.
Wallahi ko Allah ya sauke.
Wallahi kin bani kunya.
A tashi ku tafi. Ga mata.
Tashi.
Ku tai ai sai a tai gida.
Nan da yawa.
Ku bi hanya maza ku tai gida.
Ba wani kukan da zaki na banza ne ai wannan kukan.
Ai maza sai ku tai gida. Eh, a tai a sauka lafiya. Allah shi maka albarka.
Amin.
Kai ne ɗan uwansa?
Eh, ni ne ɗan uwan shi.
A gaskiya sakamakon buguwa da ƙirjinsa ya da stiyarin mota. So gaskiya ya samu taɓuwa a ƙirjinsa. Hakan ya janyo ya rasa rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka sai ka kira sauran 'yan uwanka sai ku tafi da shi gida don ajiye a cikin sashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah shi ba da haƙuri.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.